Me sunanka?
Ibrahim Musa.
Shekarunka nawa?
22.
A ina kake da zama?
Abin da rauni.
To, ga ka a hannun 'yan sanda. Me ya faru tsakaninka da mahaifiyarka?
Eh, ranar Alhamis ne na zo gidan.
Laraba ko Alhamis?
A ranar Laraba. Na zo gidan. Na zo A gidan a nan Rimi Kebbi yake.
Ina gidan yake? To.
Da na zo gidan ranar, na zo na same ta ne, na tambaye ta akan abin da aka yi min. Wanda ƴan uwanta suka haɗu suka yi min gaba ɗayan su.
'Yan uwan wa kenan?
Ƴan uwanta.
Ita wa?
Ita babatan lokacin da muka je Kaduna. To shine aka tsaya ana wannan, ana ta maganganu dai. Bayan na zo na shiga gidan, na sa aka kira ta, da bayan kira ta ta zo, ina tambayar nan tata, muna cikin magana dai. Muna cikin magana sai kurin ta nuna min ai waye da waye, wai dan a sa wai da sama mun lafiya, aka canja min gabana, aka haɗa ni da mayu suka asirce ni, suka tsafe ni, sannan suka wai suka mun wani abu ana cewa wai baɗini, duk inda na za su haɗa ni da mutum za su ringa control ɗina, kuma ba na yin komai. Duk abun ya kusan shekara ɗaya guri shine ma ko sanadiyar koma ta Bandarawun. Bayan na koma na je domin gurin babanmu, ya ce zai kai ni gurin Gurin baban zai ce zai kai ni gurin sarkin mayu domin ya mun magani, duk wata harka ta maita da abu da ake yi zai mun, ya ce.
Bandarawun gurin waye ka koma?
To ina zaune ya samu wasu kuɗi, kuma bayan ya samu kuɗin kuma sai kuma ya nuna ba haka kurin, sai ya je samu wani magani a da wani kurin ya zo kamun ƙwaya biyu, ya ce in ci gaba da sha. Lokacin da na koma gidan nasa, wani ko fitowa ba na irin kusan wata 2 a cikin gidan nasa. Kafin na koma kuma na zauna Sabon Gari.
Ita da ka je gidan, me kai mata?
Ita da na je, bayan mun gama wannan, to sai da akwai wani ƙarfe, ni ba ma dan na kashe ta na je wannan gidan ba. Kuma sannan da na je ma ni ba ma gidan na fara zuwa, na fara zuwa can wani gida, kuma sai na zo shi wannan gidan kuma dama a gidan na aka ban abinci da guba kafin ma wannan din. Sai wuka ce da na gani kurin, ba ma da gaske na je wannan ba kurin.
Wukar nake so in ji, a ina ka samu wukar?
Wukar tsintatta ne. Tsintatta ne.
A to a me ka sa ka tafi da ita gidan?
Ne? A irin ta yanka kayan miya ce, ba wai wata wuka bace ba.
Ka tsinta.
Eh.
A cikin ka wani ɓangare?
Da rake nake so zan siya, zan ringa siya, to shine to da ita ma. To irin ta sai da rake ce ma.
Me kai mata da wukar?
Wuka ita ce na wannan ɗinta. Na buga mata.
A ina da ina da ina ka buga mata?
Wallahi ba na ce ba.
Ta yi mun ga hotunan ka gani.
Wallahi ban gansu ba. Ni ba ma
Da ka buga mata, ya kuke da ita?
Ni? A gabanta nake a zaune.
Ya kuke da ita? Dangantakar ka da ita?
Da yake ban taso, da yake Lokacin da suna Baba ta ce.
Dangantakar ka da ita. Babar ka ce ko ba babar ka bace? To ya ka ji da ka bubbuga mata wukar?
Ni da aka gaya min abin ban ji daɗi ba gaskiya.
Na?
Da aka gaya min abin gaskiya ban ji daɗi
Ya ne da aka gaya ba? Waye yi?
Eh?
Waye bubbuga mata wukar?
Ni ne kuma ai a lokacin ita ma din da kuma wannan ɗin da ta taho, ni a lokacin ma da lokacin da wannan ta taho ta ɗauko ice, ni ba Ni a lokacin ina ga ita ta yi can gefe ne, damun da akwai wani banɗaki a wajen da kuma wannan kwandon shara ne ko me.
Baka ma sani ba. Daga ganin alamun bakinka da idonka da abubuwan da kake faɗa mana ina akwai alamun kana ta'ammali da kayan maye. Da me da me kake sha na maye?
Shayi ne kurin sai taba.
Kai? Shayi wani irin shayi?
Gadagi.
Gadagi? To ranar da me da me ka sha har kai har yanzu kana aibu baka san
Ni ranar ban sha shayi kurin na sha ranar.
Me aka zuba da me da me a cikin shayin?
Shayi ne kurin irin na tafarnuwa ma kurin na sha. Shi ma ɗin bayan na je kasuwa ne, na je na ɗan wanke ciki na, daman aiki daman kwana 2 ne, na ce bari ɗan fara.
To lokacin Lokacin da ka aikata wannan aka aikata, ka san ka aikata ko sai daga baya ka
da na zauna can garin ba abin Gaskiya lokacin da abin ya faru, ni ban ta abin ya kai haka ba. Kurin ni kurin bayan na fita kurin na ta eh na ta eh na
To akwai wata nadama da kake na wannan abu da ka aikata?
Eh, gaskiya na akwai nadama da nake, ban ji daɗi ba tun da dai a kafin abin ma lokacin na sha kai ƙara police station akan abin da aka yi mun. To na taɓa kaiwa ma zango, aka ce sai da kuɗin mashin kafin na koma can Bandarawun
To kai yanzu akwai alamun cewa maganganun da kake faɗa ma gaba ɗaya kamar dama ka saba wannan shaye-shaye. Me ya shawara ka ga matasa irin ku, musamman wanda suke faɗa a harka ta shaye-shaye?
Shawara ta shi ne duk mai Allah ya sa ya daina.
To wannan shaye-shayen yana da kyau ne?
Bai da kyau gaskiya.
Idan ka sha ya kake ji?
Gaskiya ba daɗi.
Gaskiya
Yasa ma wani in ya sha zai ce ya daina sha ma gaba ɗaya.
Eh, to me yasa kai me in ka sha ya kake jin ka?
Kamar dai Ai a kowane inda mutum yana zuwa gurin aiki ma ba bai baya sha da rana, sai wani sai dare yayi ma ya tashi.
Sannan yake sha. To ni kaina lokacin da ina garin na taɓa sha bayan lokacin da muka je wani can wani gari na Gwangwan.
A can ka fara sha. Ya mutum yake sha in ya sha wannan kayan mayen?
Abin da yake ji kurin sai dai ya ji kurin canjin yanayi.
Wani irin canjin yanayi?
Inda ba wani ya sha ma abin da yake ji wallahi.
Kai ya kake ji in ka sha?
Ni na sha kurin ya kurin in zan yi bacci, kamar dai mutum zai bacci ma wani lokacin kurin ya sha taba na yake nan sai ya je kwanta sa.
Yanzu ina maman naku take?
Eh, jiya ake gaya min wai an ce ta rasu.
To wa ya kashe ta?
Ni.
Na?
Ni.
Ka san hukuncin wanda ya kisan kai? Na? Ka san hukuncin wanda ya kisan kai? Amsa mana. A amsa, yi magana, ba gyaɗa kan zaka ba. Ka sani?
Eh.
Eh?
Eh.
Me hukuncin wanda ya kisan kai?
Kashe shi ake.
Na?
Kashe shi ake.
Kai ka shirya mutuwa kenan yanzu? Ka shirya? Tambayar ka da ka shirya mutuwa?
Ai mutuwa lokaci ce, ba ya shirya mata ba take zuwa.
A to tsaya mana, tunda ka ce hukuncin wanda ya kisan kai a kashe shi, tunda kai ka yi kisan kai, yanzu ka shirya kai ma a kashe ka? Ka shirya ko ka shirya ba? Na?
Mutuwa ai ba dole sai an shirya mata ba take zuwa.